Anani ce, ga ta nan ga ta nan ku. A cikin garin Fasasshen Ƙwai akwai wani bawan Allah mai suna Baba Kuntau. Baba Kuntau dai sana'arsa ita ce yin tukwane da laka ya kai kasuwa ya saida. Da shi da mai ɗakinsa Hajiya Ladingo suna da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji. Namijin sunansa Mansur, ita kuma macen sunanta Laila. Baba Kuntau talaka ne, ba kasafai ya fiye samun kuɗi ba a wannan sana'ar tasa ta yin tukwanen ƙasa ya saida. Amma yana iya ƙoƙarinsa. ‘Ya'yansa ma suna iya ƙoƙarinsu. Laila tana ‘yan sana'o'inta na hannu. Shi ma dai Mansur kullum a hanyar kasuwa yake, ya je ya yi aikatau ya samo kuɗi ya kawo. A haka dai suke tattala rayuwarsu. Wata rana Baba Kuntau yana hira da shi da mai ɗakinsa, yake ce mata, "Ni dai ba abin da zan ce da waɗannan ‘ya'ya nawa sai dai in ta shi musu albarka, da ba don su ba, da rayuwa ta yi mana wahala." Hajiya Ladingo ta ce, "I, mun dai gode wa Allah, ai yaran nan ba ƙaramin taimaka mana suke ba, kaga Laila duk da cewa mace ce tana da jajircewa sosai, shi ma Mansur ɗin ba a bar shi a baya ba, duk da dai Mansur matsoraci ne, abu kaɗan yana iya tsorata shi, ko kyankyaso in ya gani a jikin rigarsa zai iya sumewa." Suka yi dariya, sannan Baba Kuntau ya ɗan yi jim. Hajiya Ladingo ta ce, "Lafiya?" Baba Kuntau ya ce, "Tunani nake, Laila ‘yarmu ta kai munzalin aure, gashi ko asi ba mu da shi, yanzu da a ce miji zai fito mata, ina muke da kuɗin da za mu iya aurar da ita, ko kayan ɗakin nan wanda ake yi na gata ba za mu iya siya mata ba." Hajiya Ladingo ta ce, "Babu komai, mu bar wa Allah, in lokacin ya yi Allah zai ba mu yadda za mu yi." Mansur da ‘yar uwarsa Laila sun shaƙu sosai. Mansur yana ji da ƙanwar tasa, baya wasa da farin cikinta, duk abin da ya kamata ya mata a matsayinsa na babban yaya. Kar ku manta Mansur matsoraci ne, ita kuma Laila tana son tsokanarsa. Nan ya fito ne zai tafi kasuwa, ta fito ta ce, "La, kaga gizo-gizo a gurin takalminka." Ai kuwa Mansur ya yi wuf ya daka tsalle ya yi sama, sannan ta fashe da dariya. Ta ce, "Kai dai ya Mansur sai ka ce ba namiji ba, gaskiya kana da tsoro." Mansur ya ce, "Kai Laila, Allah sa ba ke za ki karni ba. Kin san dai ina tsoron gizo-gizo da kyankyasai." Ta ce, "Ai kai ko ma tsoro kake." Suka yi dariya, Mansur ya tafi kasuwa, ita kuma Laila ta shiga gida. Ita ma ta je ta kama 'yan sana'o'inta wanda take yi domin taimakawa iyayenta. Wata rana sai Laila ta samu miji. Mijin kuwa ya zo ne daga can wani gari, wato garin nisan nisan nisa. Tsakanin wannan gari da garin su Laila tafiya ce ta kusan mako guda. Allah sarki, haka aka ɗaura auren Laila da wannan mutum. Laila ta yi bankwana da 'yan uwanta ta bi mijin nata can garin nasu. Iyayenta kuwa sun yi kuka sosai. Ɗan uwanta Mansur shi ma ya yi kukan rabuwa da ita, amma ya za a yi? Haka dai Laila ta tafi, ta yi musu alƙawarin cewa za ta ringa zuwa lokaci-lokaci domin ta duba lafiyarsu. Bayan ta tafi, iyayenta wato Malam Kuntau da Hajiya Ladingo sun yi kewar ɗiyar tasu sosai, kusan kullum sai sun fito sun zauna suna tunaninta, suna tunanin wani hali take ciki, kuma suna yi mata fatan cewa tana zaune a cikin ƙoshin lafiya da mai gidanta. Shi ma dai Mansur baya rabo da kewar 'yar uwar tasa. Tun da aka yi aurenta ta tafi, ya rasa abokiyar tsokana, ya rasa abokiyar hira. Kullum yana zaune yana tunaninta, kowane hali take ciki a can garin nisan nisan nisa. Ga shi guri ba kusa ba, bare ya je ya duba 'yar uwarsa. Sai dai kullum ya zauna jigum yana tunani da kuma fatan kasancewarta cikin ƙoshin lafiya. Wata rana Mansur yana tafiya a cikin kasuwar garinsu, sai ya ga mutane sun yi cincirindo ana ta kallon wani abu wanda wani ɗan kasuwa yake saidawa, sai ya ƙusa cikinsu ya shiga don ya gane wa idonsa abin da mutane suka yi cincirindo suna son su siya. Sai ya ga wasu takalma masu abin mamaki da mukulli. Waɗannan abubuwan guda biyu shi wannan ɗan kasuwa ya kawo, kuma mutane sun kasa siya saboda tsadansu. Ko da ya tambaya ya ce, "Waɗannan takalman fa?" Mutumin ya ce masa takalma ne masu abin al'ajabi.
Idan ka saka waɗannan takalma a ƙafafunka, duk inda ka ayyana a ranka kana son ka je, takalman nan za su ɗaga ka a cikin minti ɗaya za ka ƙarasa gurin. Shi kuma wannan mukulli babu ƙofan da ba zai iya buɗewa a duk faɗin garin nan da ma wasu garuruwan da dama. Nan da nan kuwa tunanin Mansur ya koma kan ‘'yar uwarsa, ya ce a zuciyarsa, idan na mallaki wannan takalma tabbas zan ga Laila, zan je garin da take duk da nisan garin. Kai ko ƙofar gidanta ma a rufe yake, zan iya sa wannan mukulli in buɗe domin in ga halin da ‘yar uwata take ciki. Ya tambayi nawa ne takalman, aka gaya masa kuɗin, da tsada don tsada, amma ya koma gida da gudu ya je ya ɗebo ajiyarsa ya ba wa wannan mutumi, sannan ya karɓi waɗannan takalma da kuma mukulli a hannunsa. Ai kuwa ya sanya waɗannan takalma a ƙafafunsa, nan da nan ya ayyana cewa yana son ya kasance da ‘yar uwarsa Laila a duk nisan garin da take. Kafin ka ce kwabo, sai ga Mansur nan sanye da takalma ya dira a cikin garin a gabar ‘yar uwarsa a ƙofar gidanta. Ya ce, Laila, ita ma ta ji daɗin ganinsa, ta buɗe baki cikin mamaki, ta ce, ya Mansur, yau kai ne a garin? Kwananka nawa a hanya? Wayyo, bismillah shigo, ga ruwa ga abinci. Ya ce, ina, ai ko minti ɗaya ban yi a hanya ba. Ya ba ta labarin waɗannan takalma da mukulli da ya siya. Laila ta ji daɗi sosai, ta ce, Allah sarki ya Mansur, ashe har yanzu ba ku manta da ni ba. Mansur ya ce, ya za a yi na manta da ke ‘yar uwata? Suna nan tsaye suna farin cikin gamuwa da juna, mijin Laila ya ƙaraso. Shi ma kuwa ya yi matuƙar farin cikin ganin sirikin nasa. Aka ba shi masauki ya huta, aka ba shi abinci, aka ba shi kindirmo mai kyau, mai daɗi da garɗin gaske, ya sha ya ji daɗi, ya kasance a cikin farin ciki. Babban farin cikinsa na ganin cewa ‘yar uwarsa Laila tana cikin kwanciyar hankali. Bayan kwana ɗaya ya ce to shi kenan, ya ga ‘yar uwarsa kuma zai koma gida. Mijin Laila ya ɗauko kyauta mai kyau, wani dutse ne mai tsada mai daraja, ya ba wa Mansur. Mansur ya yi godiya. Sannan ya tambaye shi ya ce, yanzu Mansur daga nan ina ka nufa? Mansur ya ce, ai kuwa tunda na sai takalman nan, tunda na ga Laila ‘yar uwata, ba na koma gida ba, ya kamata in zazzagaya in ga duniya, duniya ta ganni. Yanzu wani gari can na nufa in je in ga abin da ke wakana a can. Shikenan sai mijin Laila ya ce, shin ba na gaya maka inda za ka je ba kuwa, inda za ka ji daɗi ka ga abubuwan mamaki? Mansur ya ce, tabbas ina so, gaya min ina zan je. Mijin Laila ya ce, to ai kuwa akwai wani gari ana ce masa garin Lu'u-lu'u. Wannan gari duk inda ka je a garin, duk gidaje da kasuwanni da ko'ina da ko'ina, lu'u-lu'u wato duwatsu masu daraja suna manne a jikin gidajen mutane. Duk da kasancewar duwatsu masu daraja a ta ko'ina, mutanen garin ba su da zalama. Garin ba a sata, babu ɓarayi, gari ne na zaman lafiya, kuma sarkin garin sarki ne mai adalci. Ya gaya wa Mansur cewa idan Mansur zai daure ya shiga wannan gari, zai ba wa idanunsa abinci, kuma sannan zai samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Amma ya masa gargaɗi, ya ce, ya kai ɗan uwana Mansur, idan ka shiga wannan gari, kada ka yi zalama, kada ka ɗau abin da ba a baka ba. Ga wannan dutse mai daraja ka riƙe a hannunka. Idan kana riƙe da wannan dutse, to duk inda ka ga dama za ka shiga a garin, har cikin gidan sarki za ka shiga. Idan an ganka da wannan dutse, za a yi tunanin kai ɗan garin ne, sabida haka babu wanda zai tsaida ka ko ya maka tambayoyi. Mansur ya yi godiya sosai ga sirikin nasa, ya karɓi wannan dutse, ya yi sallama da sirikinsa da ƙanwarsa, sannan ya saka waɗannan takalma, ya ayyana a ransa cewa yana son ya gansa a wannan gari, wato garin Lu'u-lu'u. Kafin ka ce kwabo, sai ga shi nan a cikin wannan gari, kamar yadda kuke ganin gidajen daga sama-sama, za ku ga duwatsun lu'u-lu'u ne a jikin gidajen. Mansur ya zagaya garin nan kakaf, ya ba wa idonsa abinci. Abu na gaba sai gidan sarki, ya ce, ka shiga gari baka gaida mai gari ba, ai baka kyauta ba, bari in je in gaida sarki. Duk ko inda ya zaga yana riƙe da wannan dutsen lu'u-lu'u wanda sirikinsa ya bashi, sabida haka shi ma ya saje da 'yan garin. Babu wanda ya yi zaton cewa ba ɗan garin ba ne. Mansur ya yi ta yawo har ya ƙusa kai cikin gidan sarki. Bai tsaya a farfajiyar gidan ba, Ya shiga har cikin gidan sarki inda sarki ke zaune da shi da kyakkyawar ɗiyarsa Mansura suke cin abinci. Ai kuwa sun yi matuƙar mamakin ganinsa. Ina fadawa? Ina dogarawa? Ya aka yi ba wanda ya tsayar da wannan bawan Allah har ya kutso musu haka? Suka buɗe baki cikin mamaki. Sannan sarki ya ce, kai wane ne kuma daga ina kake kuma me ya baka damar shigowa har nan inda muke? Mansur ya ce, ranka ya daɗe, da farko sunana Mansur. Na shigo fadanka ne tare da taimakon takalmana masu abin al'ajabi wanda duk inda na ayyana a raina zan je. Matuƙar ina sanye da waɗannan takalma to zan bayyana a wannan guri. Ranka ya daɗe, na zo ne tun daga garinmu mai nisan gaske domin na ji labarin wannan gari naka mai abin sha'awa, kuma na ji labarin cewa kai sarki ne mai kirki kuma mai adalci. Shi ne na ce bari in kawo muku ziyara. Sarki ya ce a zuciyarsa, takalma mai abin al'ajabi, lallai wannan baƙon ya kamata mu karrama shi. Sarki ya ce masa, a to bismillah, zo ka zauna mu ci abinci. In ya so sai ka ci gaba da bani labarin ko kai wane ne. Mansur kuwa ya zauna shi ma aka zuba masa abinci mai kyau mai daɗi. Mansur yana ta cin abinci. Shi kuma sarki sai ya ci gaba da hira da ‘yarsa yana cewa, ke kuma ana ta cewa ki fidda miji, ki fidda miji, kin ƙi ko? Mansura ta ce da mahaifinta, baba, ba na ƙi yin aure ba ne, mijin ne har yanzu ban samu ba. Ya ce, i mana shiru, in wannan ya zo ki ce a'a, in wancan ya zo ki ce a'a, shin ke wane ne kike so ne? Sai ta ce, baba, to shi kenan na yarda zan yi aure, amma sai wanda ya kashe wannan dodon da ya addabe mu a garin nan, duk wanda ya samu nasarar kashe shi, to shi zan aura. Assalamu alaikum mamas da yaran Anti Anani. Ga sanarwa mai mahimmanci. Anani and Kids Fun Fair ɗinmu da muka shirya za mu yi ranar 3 ga Sallah, wato bayan azumin watan Ramadan. Mun dawo da shi baya. Za mu gudanar da Fun Fair ɗinmu washe garin Sallah, wato 1 ga Sallah kenan. Dalili kuwa shine ranar da muka fara sawa a baya, ranar yara za su koma makaranta. Ina mai ba da haƙuri a bisa kuskuren da aka samu. Da fatan za a siya wa kowane yaron Anti Anani wannan tikiti domin kada a yi babu ku.
Albishirinku, za mu gudanar da funfair ɗinmu
a washe garin Sallah.
Wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Esperi Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Sarki ya kalle ta ya ce, maganar kawai, kawai ki ce ba za ki yi aure ba, domin kin san wannan dodo ya fi ƙarfin kowa a garin nan, babu wanda ya isa ya tunkare shi. Kawai wannan kina son ki bijiro min da wani dalili ne mara kan gado. Amma in gaya miki, ki ma cire a ranki cewa akwai wani wanda ya isa ya iya kashe wannan dodon. Shi kuwa Mansur yana jin haka karab ya ce, wani dodo ne ya addabe ku a garin nan? Sarki ya bashi labarin wannan dodo, ya ce kullum bayan magariba yake fitowa ya cinye mutane, ya sace na sata ya kai can cikin kogonsa. Ya ce mayaƙa da dama sun yi ƙoƙarin kashe wannan dodo amma sun kasa, sabida dodo ne mai girman gaske kuma mai matuƙar ƙarfi. To ka ji wannan yarinya wai ta buɗi baki ta ce babu wanda za ta aura sai wanda ya kashe wannan dodo, to ko ai ka ga bata yi niyyar aure ba. Sai Mansur ya ce, to ni idan na kashe wannan dodo za a aura min ita? Sarki ya ce, kai yaro, kar ka je ka hallaka kanka garin yawon buɗe ido a duniya. Wannan dodo ya fi ƙarfinka, ba za ka iya kashe shi ba. To, Mansur kamar yadda na gaya muku matsoraci ne sosai, amma duk da haka ya ayyana a ransa cewa zai jarraba, idan ya samu nasara ya kashe shi to shi kenan, idan kuma dodo ya cinye shi to shi kenan, ƙaddararsa kenan. Sabida haka ya gaya wa sarki cewa a gaya masa inda wannan dodo yake.
Shi kuwa zai je har inda yake ya je ya kashe shi. Shi kenan kuwa sai sarki ya kwatanta wa Mansur. Mansur ya sanya waɗannan takalman nasa, ya ayyana a ransa cewa yana son ya gan shi a inda wannan dodo yake. Kawai sai gashi a cikin wani ƙungurmin daji. Ga dajin da tsananin duhu. Daman na gaya muku cewa Mansur matsoraci ne, ya dinga jin tsoro yana ta fargaba yana ta fargaba, tsoron sa kar ya ga kyankyaso ko gizo-gizo ko ɓera ko dai wani abu dai haka. Jikinsa na kyarma, da ƙyar ya matsa kusa da kogon, sai ya ga ƙofar kogon a rufe. Ya ce, to ni yanzu gashi na zo amma gurin nan a rufe yake, ya za a yi na iya shiga inda wannan dodo yake har in je in kashe shi? Sai ya tuna da wannan mukulli, wato mukullin al'ajabi wanda yake iya buɗe kowane ƙofa. Ai kuwa sai Mansur ya sa hannu aljihunsa a hankali ya ciro wannan mukulli ya buɗe wannan ƙofa. Ko da ya buɗe sai ya shiga. Shigansa ke da wuya ya ga ashe ciki ma ya fi waje duhu. Ya dinga shiga yana ƙusa kai yana ɗan tsugunawa yana tsoro kar ya ga gizo-gizo ko kyankyaso. Yana ma tsoron shi kansa dodon, domin an ce masa dodo ne ƙatoto wanda dakarun garin ma sun yi ƙoƙari su kashe su sun kasa, sai shi ɗan tsigi tsila da shi. Amma dai a haka dai yana ta tafiya a hankali a hankali a hankali har ya ƙaraso inda dodon yake. Farko da ya shiga dodo bacci yake, amma sabida tsabagen munsharinsa yana girgiza kogon, duk munshari guda ɗaya idan ya yi sai duwatsu sun faɗo ƙasa. Ai kuwa ɗaya daga cikin duwatsun da suka faɗo kawai sai dodon ya firgita ya farka, yana ganinsa ya ce, kai wane ne kai kuma ta ya aka yi ka shigo gurin nan? Lallai ka kawo kanka gidan mutuwa. Jikinsa na ɓari ya ce, sunana Mansur, sunana Mansur. Ya ce, sunanka Mansur ko sunanka Mansur gawa, ai yanzun nan zan cinye ka. Me ya kawo ka har inda nake? Lallai kana da jarumta ko? To za ka ga jarumta. Dodo ya ɗauki Mansur ya wurga shi cikin keji, ya ce, kai tsaya a nan, yanzun nan magariba ta kusa zan fita cikin gari in je in cinye mutane iya wanda zan iya ci. In ya so kai gobe da safe sai in cinye ka. Zauna a nan kuma kar ka sake ka yi da ƙoƙarin fita ko ka ce za ka bar gurin nan, balle ma ba za ka iya ba. Shikenan sai Mansur ya ɗan samu ɗan ƙwarin gwiwa ya ce, wai kai dodo, shin da gaske ne kai ne ka fi kowane dodo ƙarfi a duniya? Dodo ya ce, sai ma an gaya maka kai baka ga girmana ba? Kai baka ganka a kusa da ni ba kamar wani ɗan mitsitsin sauro? Mansur ya ce, to in da gaske ne kana da wannan ƙarfin, me za ka yi da wani ɗan ƙaramin sauro kamar ni? Ni fa na fito yawon buɗe ido ne. Me yasa ba za ka bari in koma gida ba, za ka wani sa ni a cikin keji? Ashe ba ka da ƙarfin da gaske, ashe girmanka na banza ne. Dodo ya ce, kai ni kake gaya wa haka? Kai da ba don na manta zuciyata da ragowar ƙarfina a ɗaya kogon nawa ba, da yanzun nan zan kashe ka. Amma yanzu ba ni da ƙarfi, kuma zuciyata ba ta cikin jikina, tana can ɗaya kogon, wato kogon lu'u-lu'u. Idan har na fita yanzu na je na ɗauko zuciyata na sa a jikina kuma na ɗauko ragowar ƙarfina na ƙara, to kai kuka da kanka, domin zan yi maka yaga-yaga. Har ni za ka kalla ka ringa gaya waɗannan maganganun? To shi kenan, bari in je in dawo. Shi kenan kuwa sai dodo ya fita. Dodo na tafiya Mansur ya ce, au zuciyarsa da ƙarfinsa suna cikin kogon lu'u-lu'u? Yanzu ya za a yi na riga shi zuwa wannan kogon lu'u-lu'un in ɗauke zuciyarsa in fasa shi yadda zai mutu, in ɗauke ƙarfin nasa in rotsa shi da ƙasa. Kawai sai ya tuna cewa yana sanye da waɗannan takalma. Ai kuwa ya ce a ransa, takalmi kai ni kogon lu'u-lu'u inda zuciyar dodo da ƙarfinsa suke. A cikin minti ɗaya, a cikin minti ɗaya tal sai ga Mansur a cikin kogon lu'u-lu'u. Ko'ina a cikin kogon nan zagaye yake da lu'u-lu'u masu daraja. Mansur ya ta zagayawa cikin kogon nan yana neman zuciyar dodo da ƙarfinsa. Can kawai sai ya ga wani abu yana haske a cikin wani kwalba. Yana zuwa ya ɗauko kwalban nan sai ya ga zuciyar dodo ne a ciki da kuma wasu duwatsu masu daraja. Waɗannan duwatsun ashe su ne ƙarfin dodo. Ai kuwa ya ɗaga wannan dutsen sama ya fasa shi fas. Ko da ya fasa wannan dutsen sai da ko'ina ya amsa. A daidai lokacin shi kuma dodo ya ƙaraso, amma ina, an fasa masa zuciya kuma an fasa masa ƙarfinsa, an lalata ƙarfinsa. Sabida haka sai ya faɗi nan matacce. Mansur ya ji daɗi sosai, Ya sa igiya mai ƙarfi ya ɗaure wannan dodo. Sannan ya riƙe wannan igiya, sannan ya ayyana a ransa cewa yana son ya gan shi a gidan sarki. Ai kuwa kankace kwabo, sai ga Mansur nan da dodo matacce a gaban sarki. Sarki ya yi murna matuƙa da gaske. Mutanen gari su ma sun yi murna kuma sun yaba wa Mansur. Sarki kuwa ya cika alƙawarinsa, inda ya aura wa Mansur kyakkyawar ɗiyarsa Mansura. Kamar yadda kuke gani, mutanen gari an cika maƙil an zo taya murna. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.